Barkanmu da haɗuwa a safiyar wannan rana ta Litinin, 16 ko 17 ga watan Ramadan 1443, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 18 ga watan 4, 2022 miladiya. A ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a da ke unguwar Arkime, wadda aka fi sani da masallacin Dambu, a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Jiya idan ba a manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur, a inda muka kwana ƙarshen aya ta 55, wadda kuma yau insha Allah tana da wato wata jela da za a yi mata, wato wani cikamakin bayanin da jiya ba muka fara ko kuma muka haska cewa za mu yi yau. Amma bari mu ƙara maimaita ayar saboda tatimimar lil fa'ida. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihati. Allah ya yi alkawari a waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka yi aiki na ƙwarai. Allah ya musu alkawarin cewa la yastakhlifannahum fil ardi, lalle zai halifantar da su a bayan ƙasa, su zama halifofi, su zama mamaya, ya zama sun mamaye, sun kafa daula a bayan ƙasa. Allah ya musu wannan alkawari badalan an kufari, a madadin kafirai, kamar sa khalafa allazina min qablihim, kamar yadda ya baiwa dama a wa'anda suka wuce kafin su, ku kuma Allah zai ba ku wannan dama in har kun yi imani da gaskiya kun kuma yi aiki da ƙwarai. Amin bani Isra'ila, kamar da ya ba da dama a bani Isra'ila, badalan an jababirati, a madadin muggan shugabannin da suka mulke su irin su Fir'auna. Tunda dai su bani Isra'ila, Allah madaukakin sarki ya jarrabe su da Fir'auna, ya zama yana gana musu munanan azaba, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Yana yanka yaran su maza, yana bautar da sauran matan kuma ya bar su su wanzu amma cikin gaskanci. Allah ya ce ya kasance cikin masu barna. Amma daga ƙarshe Allah ya ce su waɗannan da ake raunatawa ɗin, wa nuridu an namunna 'ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Waɗanda aka raunata a bayan ƙasa, aka nuna su ba komai ba, su muke son mu yi musu baiwa, wa naj'alahum a'immatan, su zama su ne shugabanni daga ƙarshe, wa naj'alahum alwarithin, su zama su ne masu gadon bani Isra'ila ko gadon Misra gaba ɗaya. Kuma shine abin da ya faru, domin Allah maɗaukaki ya halakar da Fir'auna da jama'arsa, sai ya ce wa awrafna alqauma allazina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakana fiha. Wa'annan da aka raunata su, sai muka gadar musu da ƙasan, masharik al-ardi wa magharibaha allati barakana fiha. Da aka ya ce watan mat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. To mu ma Allah ya ce zai ba mu dama mu kafa gwamnati a bayan ƙasa kamar da yi musu. Wala yumakkinannahum, Allah kuma zai tabbatar da su, zai tabbatar musu da dinahum allazi tadalahum, addinin su da ya amince musu yayi ta. Dan tunda Allah maɗaukaki yake cewa al-yawma atmamtu alaykum ni'mati, akmaltu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin. Wa atmamtu alaykum ni'mati, yau na cika muku ni'imomina. Sannan ya ce wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na amince muku da musulunci shine addini. Kenan iya addinin da Allah ya amince shine musulunci, kamar da ya ce inna dina inda Allah al-islam, kuma ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba.
Sannan wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira kuma yana cikin masu hasara. Allah ka kiyaye mu. To Allah na wa sahabbai alƙawarin cewa in su ma suka yi imani na ƙwarai, suka yi aiki mai kyau, zai ba su dama a bayan ƙasa, ya tabbatar musu da addininsu, har za su zama ay yuzhiruhu ala jami'il adyani, Allah zai bawa musulunci ɗaukaka akan kowane addini. Wa yusi'u lahum fil bilad, Allah zai yalwata musu garuruwa, fa yamlikuha, su mallaki garuruwa. Sannan wala yubaddilannahum, Allah zai canza musu, zai musaya musu, ko kace wala yubdilannahum ko yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, bayan da suna cikin tsoro, Allah zai ba su daman aminci. Da musulmi ba zai iya fita daga Makka ya je wani guri shi ɗaya ba, har bayan da aka hijiran ma shi kaɗai ko su biyu ba za su iya yin bulaguro ba saboda tsoron abin da ka iya faruwa. An shiga matsi sosai, har wani daga cikin sahabbai ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, kana ganin halin da muke ciki, ala ta da ulana, ala tastansura lana, ba za ka roƙa mana Allah ba, Allah ya kawo mana agaji da ɗauki, mun shiga wani hali? Sai manzon Allah ya ce musu, a cikin waɗanda suka zo kafin ku an samu wasu mutane saboda dakewa da tabbatuwa akan imani, shugabannin zalunci da kafirci na lokacin za su ana yanka shi gida biyu, sai an zo gefen nan ya faɗi nan, gefen nan ya faɗi can, wai kawai saboda ya ce ya kafirci ya bar musulunci. Amma wannan azaba da ake yi masa, ma ya sudduhu zalika an dinihi, wannan ba zai kawar da shi daga addininsa. Sai manzo Allah ya ce, fa wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, na rantsi da Allah da raina ke tafin ikonsa, la yutimmanna Allahu hadha al-amra, wallahi Allah zai cika musulunci, hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut, sai mutum yayi tafiya, tafiyar dare tun daga birnin Sana'a. Birnin Sana'a ita ce babban birnin Yaman, wadda labarin zaka cewa birnin Sana, Sana, to Sana'a ne. Akwai wani babban malami, Abdurrazzaq San'ani, ko mai al-Musannaf, Abdurrazzaq San'ani, to sunan garin Sana'a ne. Annabi ya ce mutum zai iya tashi tun daga Sana'a ta Yaman yayi tafiya shi kadai ila Hadramaut, har zuwa ƙasar Jordan. Hadramaut kuma birni ne a ƙasar Jordan. Za ka iya tafiya kai kaɗai cikin dare, la ya khafu illa Allah aw zi'iba ala ganami, sai dai ka ji tsoron Allah kawai, ko kuma ka ji tsoron in kana da dabbobi kada kura ta kama maka dabba, amma dai ba tsoron mutum ba, dan musulunci zai mamaye gurin kakaf. Kuma shine abin da ya faru, musulunci ya mamaye gurin gaba ɗaya, musulmi ya tafiya cikin izza, sai da aka dawo wanda ba musulmin ba shine yake tafiya cikin firgici da tsoro. An gane ko? Malam ya ce wa kad anzalallahu wa'adahu lahum, haqiqa kuma Allah ya cika musu wannan alƙawari bima zakara, abin da aka ambata, wa afna alaihim biqawlihi, Allah ya yabe su cewa bayan ya musu wannan za su zam ya abuduna ne la yushrikuna bi shay'a, za su riƙa bauta min ni kadai, ba za su hada ni da kowa gurin wato bauta ba. Wa man kafara ba'da zalika, amma duk wanda ya kafirci bayan wannan ni'ima da yayi, ulaika humul fasiquna, su ne fasikai. To abin da ya jawo bayani, sai malam ya ce wa'anda suka kafirci Allah ya ce fasikai ne ba, sai ce wa awwalu man kafara bihi, farkon wa'anda suka kafirce da wannan ni'imar da Allah ya yi musu su ne qatalatu Uthman, wa'anda suka kashe khalifa na uku, sayyidina Uthman, dan kashe shi akai, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. To tunda suka kashe shi kuma, fasaru yaqtatiluna, sai suka zama kawai suka ana ta yaƙi tsakanin a duniyar musulunci, ana ta yaƙin juna. Ba da an kanu ikhwanan, bayan da yan uwa ne. To wannan maganar ita ce muke so mu kwance cikinta. A zahirin magana, yaƙe-yaƙe ba a fara su daga lokacin Sayyidina Usman ba, ba daga lokacin su aka fara yaƙe-yaƙe ba. Kamar da misali in mutum iya wannan tafsirin Jalalain nan ya bi, zai ga kenan ai daga kashe Sayyidina Usman ne aka fara yaƙe-yaƙe ko? Tunda zahirin abin da ya faɗa kenan. Ya ce farkon waɗanda suka kafirce wa ni'imomin Allah Su ne waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman. Bayan kashe Sayyidina Usman, in ji malam, fasaru yaqtatiluna, suka fara yakan juna. Mana bayan kashe shi kenan. Ba'da an kanu ikhwanan, bayan da sun zama 'yan uwa. To wannan maganar muke so mai shari'a kanta. Ba bayan kashe Sayyidina Uthman ne aka fara yaƙe yaƙe ba. Shi yasa jiya na fara mana da bayan manzon Allah mai ya faru. Fitina ta farko da ta faru a duniyar musulunci gaba ɗaya, fitina ta farko da ta faru a duniyar musulunci ita ce raziyatu yawmul khamis. Annabi ya bar duniya ranar Litinin. To akwai wata waƙiya da ta faru a ranar Alhamis na kafin wannan Litinin din. A rana mai kamar ta yau annabi ya bar duniya. To Alhamis na kafin wannan Litinin din, kaga Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, kwana 3 tsakani ko? Jinya ta yi tsanani, sai manzon Allah, sahabbai suna tare, sai ya ce musu ku kawo littafi, ku ɗauko takarda da alƙalami, zan yi muku wani rubutu. Wannan rubutun in kuka riƙe shi kuka yi aiki da shi, lan tadillu ba'di abadan, har abada ba za ku sake yin saɓani ba. Tunda duk sabanin duniya yawanci akan same shi ne akan maganar shugabanci. Da ka yau mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa inda an kawo wannan takardar, annabi zai rubuta ne a rubuce cewa wane ya gaje ni bayan bana. An fahimta? Ana ganin haka annabi zai rubuta. Amma sai na Umar, abin da ya faɗa a lokacin, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghalabahul waja'u. Ko kuma muna ganin manzon Allah kawai wato zafin ciwo ne yasa shi wannan magana. Zaka inda na kitabullahi hasbu, littafin Allah da ke hannunmu ma ya ishe mu. Ka sa a jirgi ne arama, ka sa a jirgi. Inda na kitabullahi hasbuna, ga alqur'ani a gurin mu, ai qur'ani ya ishe mu. Da aka ba wani littafin da za mu kawo manzon Allah. Ku fahimci maganar bayan wa. Ranar Alhamis da Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, annabi ba duniya. Annabi ya cewa ku kawo takarda, zan yi muku wani rubutu, in kun riƙe shi ba za ku bata ba. Sai na Umar ya ce a'a, annabi fa ciwo ne masa tsanani, kar mu kawo. Wasu sahabbai suka ce a'a, ko ciwo ne yawa annabi tsanani, tunda shi ya ce a kawo, mu kawo. To ke zama an samu saɓani a wannan gurin. To da saɓani ya yawa, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mai su qumu anni, ku tashi ku bar gurina, ku tashi ku bar gurina. Fama yanbaghi indiyat tanazu, bai kamata ana gabana kuma ana jayayya ba, ku tashi ku bar gurina. Shikenan kowa ya fita. Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda, yace innar radiyata kullar raziya, yace kaskanci mafi girma da ya samu musulunci shine ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina kitabihi, cewa kar a kawo wannan littafin da annabi ya ce a kawo zai yi rubutu, shine farkon kaskancin da ya samu musulunci, in ji Abdullahi bin Abbas. Haka Imam Bukhari ya rawaita. Dan yanzu misali da an kawo, sai annabi ya rubuta a rubuce ya ce Abubakar shi zai zama khalifa bayana, akwai mai sake magana? Da shi kinan babu saɓani. Ko ya ce Aliyu ne zai zama khalifa bayana, akwai mai sake magana? Ba mai sake magana. Amma sai ba a kawo ba. Kuma ita ce matsala ta farko. An fahimta? Matsala ta biyu, ranar da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, to shi sai da Umar ya ce ƙarya ne, annabi bai wafati. Ya riƙe takobi ya ce duk mutumin da ya ce annabi ya bar duniya ya sare shi. Annabin ne za ku ce kul da sake jin wani ya yi magana. Sai na Abubakar ya zo ya ce Umar ka zauna, Umar ya ƙi ya zauna. Umar ka zauna, ya ƙi ya zauna. Kawai sai Abubakar ya yi huɗu ba ya fara magana. Sai ya ce ya ku mutane, Duk a cikin ku wanda ya kasance dama yana bautawa Muhammadu ne, in a annabi kake bautawa, to Allah ka baya mutu. Amma in a Allah kake bautawa ba annabi Muhammadu ba, to shi fa Allah yana nan baya mutuwa. Gashi Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Abubakar ya karanta wannan aya. Allah fa ya ce annabi Muhammadu ba kowa ba ne face manzo wanda kafin shi manzanni da yawa sun zo sun wuce. Afa in mata, yanzu yau ma ka ce annabi yayi wafati ya bar duniya, aw qutila ko an kashe shi a gurin yaƙi, shikenan in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya madigadinan ku koma kafirai kenan. Don haka wa man yanqalib ala aqibahi, duk wanda ya kuskure ya koma wa digadigansa, mana ya koma wa kafirci wai dan annabi ya bar duniya, to ya sani fa falan yadurru Allah shay'a, ba zai iya cutar da Allah da komai ba. Wa'anda kuma suka tabbata akan musulunci ko da bayan babu annabi, to Allah ya ce wasa yajidillahu shakiri, Allah kuma zai wa masu wannan godiya a wannan halin annabi bar duniya kuma ka gode ma Allah a haka, Allah fa zai biya su. Lokacin da Abubakar ya gama karanta wannan aya, Umar ya ce wallahi shi kamar bai taba jin ma ayar ba sai ranar. Wani kai zan shiga wani yanayi ka san wata ayar da ka sanin ma sai ka manta. Ya ce wallahi shi ya manta ayar ma sai yau kawai ya ji ayar ma. Ya ɗauka ma yau aka saukar da ayar ma shi Umar. An fahimta? To daga nan sai aka fara maganar shugabanci, to ya za a yi? Lokacin mutanen Madina kakaf, ƙabilan Banu Khazraj da kuma Aus suka koma Saƙifatu Bani Sa'ida. Tanti ne aka yi, rumfuna kamar irin kanofi da ake sakawa ɗin in aka yi rasuwa, aka sa manya-manyan rumfuna, duk Ansariyawa suka koma can ƙarƙashin jagorancin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Ubadah al-Ansari. Sa'ad ibn Ubada kuma a lokacin bai da lafiya, yana kwance, an lulluɓe shi da bargo, ma'ana kamar yana ɗan jin ɗari kenan. Abubakar Siddiqu su ku sauran mutanen Makka muhajirun sun taru suna muhawaran yaya za a yi ƙarƙashin jagorancin Abubakar Siddiqu. Amma Sayyidina Ali su kuma 'ya'yan gidan manzon Allah ne, tun da shi babansa ƙanin baban manzon Allah ne, kaga shi zai zama ƙanin manzon Allah ke. Kuma tun yana shekara 10 ko ƙasa da haka yake hannun annabi, annabi ne ya riƙe shi rene shi. Shi a gidan annabin ma ya tashi, kuma annabin ya ba shi ‘yarsa ya aura. Kaga shi kawai ai ɗan gidan annabi ne. So duk abin da zai faru da manzon Allah kaga su ne a gaba. Da shi Ali ibn Abi Talib da Fadl ibn al-Abbas, dan uwan Abdullahi ibn Abbas, wansa yayansa kenan, da sauran makusanta da su Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid yana tare da su Sayyidina Ali. Amma abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wata runduna ta yaƙi, ya ce Usama su fita su tafi yaƙi. Sai Annabi ya ce to ko bayan na mutu, an fi zujaisha Usama wa la'ana Allahu man takhallafa anha. Ko bayan na mutu, wannan yaƙin da na tura Usama ɗin, to a tafi, duk wanda bai je ba Allah ya tsine masa albarka. Da aka shi Usama yana tare da su Sayyidina Ali, amma yana jiran tukuna a yi suturan manzon Allah sannan sai a tafi. To Abubakar ya samu labarin cewa ga can mutanen Madina ba sun ware suna maganan su za su naɗa shugaba. Ya ce to bari in je in same su. Sai na Umar ya ce ba za mu barka ka je kai ɗaya ba, bari in take maka baya. Sai na Umar ya raka shi. Mutanen Madina suka ce to maganar nan fa warware ne kawai, cikin ku akwai shugaba, mu ma sun akwai shugaba, ai sarki biyu.
Tunda dai kun ga mu ne masu gari, kun zo kuma mun karɓe ku, ba mu taɓa nuna bambanci ba. To yau tunda Allah ya karɓa annabinsa, yanzu kuma shugaban sai ai karɓa karɓa kenan, abin na yan jam'iyyar PDP da APC da yanzu ya dawo gurin mu yanzu. Sai Abubakar Siddiq ya ce, to ai ni kuma na ji manzon Allah yana cewa la yakunu hadha al-amr illa fi Quraish, ba wanda zai zama shugaba khalifa a duk duniya sai dai ba Quraishi. Daga nan Quraisha, mutanen Madina suka zubda makaman tunda babu ba Quraishi a Madina. Abubakar ya ce, to kai Umar, bari in maka mubaya aka zama shugaba. Sai Umar ya ce, a'a, ina jin kunyar Allah a ce na shugabanci mutanen da Abubakar na cikinsu. Don haka kai dai Abubakar, mu ga hannunka. Sai ce, na yi maka mubaya. Daga na aka ɗauki mubaya wa sai na Abubakar. Kada ku manta, Annabi ya bar duniya Talata ne, afwan, Litinin, Litinin ya bari. A ranar ba a samu suturan manzo Allah ba, a washe gare ma ba su samu ba, a washe gare ma ba su samu ba. Duk ana cikun ya za a naɗa sabon shugaba. To wannan abin ya taɓa zukatan su sai na Ali sosai. Da farko su a fahimtar su ba a baiwa annabin daraja ba. Na biyu kuma, in babu annabi, iyalan gidansa ai sun fi kowa. Ko me za a iya kamata a ce da shawararsu. To ba shawarce su ba. Wannan yasa Ali ibn Abi Talib, ko da bayan aka gama suturar manzon Allah, shi bai je yawo sai na Abubakar mubaya ba, ya ce shi baya ciki. Idan Aliyu baya tare da Abubakar kuma akwai gagarumin matsala, domin Aliyu mutum ne mai tasirin gaske a duniyar musulunci. Wannan na nufin akwai jama'a da yawa da ba za su bayan Abubakar ba. An fahimci magana? To wani zai iya tambaya ce, watakila ai annabin ne ya ce Abubakar ne khalifa bayana. Dan khalifa na farko Abubakar, annabi bai taba cewa Abubakar ne khalifa ba. Annabi bai taba faɗa ba. Illa iyaka annabi ya faɗi darajojin sayyidina Abubakar ne, amma Abubakar ne khalifa bayana annabi bai taba ayyana ba. Sai da kan haka Sayyidina Umar ne ya faɗa da bakinsa. Bukhari ya rawaita, lokacin da Umar ya zo da suwa, sai aka ce, Umar, wa za ka naɗa mana? Sai shi, ni ba zan naɗa kowa ba. In kuma na ce zan naɗa ɗin ma ba zan yi laifi ba, tunda Abubakar ya naɗa. Abubakar ya naɗa, da haka zan iya yin koyi da shi. Kaga ba annabi ne ya ayyana ba kenan. Idan kuma na ce ba zan ayyana ba, to babu komai, tunda annabi ma bai ayyana shugaba ba. Kaga ashe ijtihadin su ne, ba annabi ne ya ce ai ba. To Abubakar Siddiq bai jima ba kan mulki. A lokacinsa aka yi yaƙin wato ridda da kuma yaƙin mani izzaka. Kaga kenan ashe kashe-kashe ba daga lokacin Sayyida Usman ba ne. Dan annabi na barin duniya, wasu Larabawa suka ce, to dama musuluncin mu muna yi dama saboda Muhammadu ne, muna jin tsoron shi. Yau baya nan kuma, to mu ba musuluncin gaba ɗaya. Abubakar Siddiq ya ce ba isa ba sai kun yi musulunci. Ya yaƙi wannan ahalar da kitabun ridda ke. Wasu kuma suka ce, to mu dai za mu yi musulunci amma ba za mu ba da zakka ba. Abubakar Siddiq ya ce, ai a ce kana da awaki, akwai da baibayi da ake ɗaura awaki ake jan su ba. In ka kawo akuyar ba da baibayin ma sai mun yaƙi ka akan da baibayin. Igiyar kawai da ake kulle akuya, in ka kawo akuyar ba igiyar ma akan igiyar sai mun yaƙi ka. Aka yi yaƙin mani zakka, yaƙin masu hana zakka. Kaga ai musulmi ne kenan. Ana magana ya ba da zakka, ai musulmi ne kenan. Ashe yaƙin musulmi ba daga Usman aka fara ba. Abubakar Siddiqu bai jima ba, shekara 2 da wani abu Allah ya karɓe shi. Shekara 2 da wani abu Allah ya karɓe shi. An ci shekara 2 da amma kafin ya rasu, shi ne ya ɗau hannun sai na Umar ya ce, to na ɗaura Umar a matsayin wanda zai gaje ni, shi Abubakar. Idan Umar ya muku adalci, to dama ina zaton zai yi adalcin, zato ne. Idan bai yi ba, to ban san gaibu ba, ku gafarce ni. Idan ya zama ya zalunce ku, to ban san gaibu ba.
Amma ni zaton da nake masa zai muku adalci. Shikenan kaga Umar ya zama shine shugaba. Arama ka sata a jirgi ba da kira ba zai shiga. Ka bar a wani yaro ya sa maka a nan gurin. An gane ko? Sai ya zama Umar ya zama automatically shine shugaba. To Umar da ya zo san da ya yi shekara 10 yana kan mulki. Shekara 10. A shekara 10 nan a zamanin Sayyidina Umar an kai musulunci gurare da yawa. An kai musulunci makotan Larabawa, an kai musulunci Iraki da Iran, a wancan lokacin sunanta Farisa. An kai musulunci wasu gurare da yawa a shekaru 10 da Sayyidina Umar. To tarihin tsatsakewa muke yi. Sayyidina Umar yana sallah, sallar asuba. Sallar asuba. Akwai wani da ake ce masa Abu Lu'lu'atal Majusi. Abu Lu'lu'a saboda yaƙe-yaƙe da suka yi yawa, ba majusi ne, sai aka saye shi ko kuma shi ya ga dama ya ɗauko galiyo mai kai biyu ya saka a rigarsa, katuwar riga, ya zo ya shiga sahu, amma ba ya shiga sahun gaba, wanda kaga daga shi sai Umar. Kaga da a sahu na biyu ko na uku yake, kafin ya isa akwai matsala, sai shiga sahun gaba. Umar na cikin sallah sai ya ɗauko galiyo ya sari sai na Umar, an ce ya mana suka biyu ko uku. Umar take faɗi ya suma. Shi kuma ya raunata wasu ma a masallacin bayan Umar ɗin, amma dai an kama shi. Bayan da aka kama shi, Umar in ya farfado sai ya tambaya ce, a kada sallan nasu, mutane sun yi sallah ne? Sai a ce a ba a yi sallah ba ne. Sai ce na'am, as-sala, a tashi a yi sallah. Fa innahu la hadda li ahadin, la hazza li ahadin fil islami adaa as-sala. Duk wanda ya wulaƙanta sallah a musulunci bai da rabo. Ku tashi mai sallah. Sai ya tashi zai sallah sai ya faɗi. A hakan dai ya samu ya sallah, ya koma gida. Amma kafin ya rasu sai ya ce to mutum shida na zaɓa daga cikin sahabbai waɗanda annabi ya rasu ya yarda da su. Mutum shidan nan dama akwai mutum 10 waɗanda ake ce musu al'asharatul mubashshari da bil janna, mutum 10 waɗanda tun a duniya Allah ya musu albishirin aljanna. Don haka aka ce ga Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ga Sa'id ibn Zaid, ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, ga Uthman ibn Affan. Mutum shida dai a taƙaice dai ba ya ce waɗannan ku ne na yadda da ku, ku ne kwamitin zaɓen shugaba. Shikenan a tantance wannan, a tantance wannan, a ga Sayyidina Ali na cikin su. Aka dawo kan Uthman ibn Affan. Ku fahimta, duk shugabancin da ake ce an daura halifa ne, halifa na ɗaya, halifa na biyu, ba wanda annabi ya ayyana shi, ba wanda annabi ya ce wa da shugaba ne. Consensus aka yi, aka zaɓi Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya yi halifanci na shekara 12. 12, gashan 10 Umar, 22, ga biyu da rabin Sayyidina Abubakar, 24 da wata 6. 24 da wata 6. Kun tuna jiya na gaya muku hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khilafatun nubuwa 30 sana, khalifanci na annabta shekara 30 ne. Bayan shekara 30 thumma yakunu mulkan adudan, zai koma mulki na zalunci. Kun ga yanzu in aka cire na sayyidina Abubakar, na Umar, na Usman, shekara 24 da wata 6 ta wata.
Na'am. Sauran 5 da wata.
Saura 5 da wata 6. An fahimta? To Usman Ibn Affan, wanda shine mahallin shahidin karatunmu na yau. Kun ga dai ma'ana dai tun kafin shi ma ana yaƙe yaƙe ko? Na kawo wannan kisan da waɗannan na baya ne saboda magana da malamin nan ya faɗa, ya ce daga bayan Usman ne aka fara yaƙe yaƙe. Na ce muku ba haka ba ne. Tun kafin Usman yaƙe yaƙe ake yi. Dan Abubakar ya yi yaƙe yaƙe, Umar ya yi yaƙe yaƙe, hasali Umar ma waɗanda ya ci su a yaƙi ne suka sa wani ya zo ya kashe shi yana sallah. To shi kuma Sayyidina Usman shi ma kashe shi aka yi. Amma shi Sayyidina Umar da tunna A cikin shugabanni shi aka fara kashe. Wataran ana zaune, Imamu Muslim ya rawaita, sai na Uthman ya ce, sai na Umar yake cewa sahabbai: "Ayyukum yahfazu haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna?" A cikin ku waye ya haddace hadisin da manzon Allah ke magana akan fitina? Wani sahabi da ake cewa Huzaifa ibn al-Yaman, dama shi baya tambayar alkhairi gurin manzon Allah, kullun sharri yake tambaya. Wannan zai tambayi alkhairi ya ji, wancan ya tambayi alkhairi ya ji, wancan ya tambayi. Sai shi to ne tunda kowa na tambayan alkhairi, fa kuntu as'aluhu an sharri, ni kuma kullum ina tambaya a gaya min labarin sharri, makhafata an yudrika ne, saboda in sharrin ya zo in san yadda zan buya. Shi wancan alkhairi ya tambaya, wancan alkhairi ne, kowa in ya zo alkhairi. To in duka ilimin mu na alkhairi ne, in sharri ya zo ya zami? To ne ina tambayan sharrin ne kuma a gaya min in sharri ya zo ya zan yi. Da haka ya fi kowa sanin hadisan da manzon Allah ya magana akan fitina. Sai ya ce ni na haddace ya Umar. Umar sai ya ce to kai faƙala, yaya annabi ya ce? Sai Huzaifa ya ce manzon Allah ya ce fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi. Fitnar da Allah zai wa mutum a karan kansa ko a iyalinsa ko a dukiyarsa, sai ce yukaffiru has-salatu was-siyamu was-sadaqa. Da sallah da azumi da sadaka suna kankare wancan fitina. In Allah zai jarrabe ka jarraba a karan kanka, in kana sallah sai ya shafe maka. In za a jarrabe iyalinka, in kana azumi sai a shafe maka. In za a jarrabe dukiyarka, in kana sadaka sai a yaye maka. Sai Umar ya ce kai, laisa an haza as'aluka, wannan ai ƙaramin abu ne, ba shi nake tambaya ba. Inna ma as'aluka an allati tamuju kamawjil bahari, ina magana ne akan fitinar da take kumfa kamar kumfan kogi, wanda in ta zo za ta iya halaka kowa, wani nake tambaya. Sai Huzaifa ya ce malaka wala haya amiral mu'minin, to kai kuma me tsakaninka da ita? Ai ba ta shafe ka ba wannan. Wa inna bainaka wa bainaha babun mughlaqun, ai tsakaninka da ita akwai wata ƙofa a kulle. Fitinar za ta zo tabbas ce, amma tsakaninka da ita akwai ƙofa a kulle, ba za ta shafe ka ba. Sai Umar ya ce to fa akhbirni afa yuksaru zalika babu am yuftah? To wannan ƙofa karya ta za a yi ko budewa za a yi? Yanzu wannan ƙofa in muka kulle da kwado muka buɗe, ai an jima ma za mu iya kullewa mu buɗe ko? In ko muka zo muka karya ta fa, an jima za ta kullu? Sai Huzaifa ya ce bal yuksaru, a'a, kofan karyawa za a yi ba budewa za a yi ba. Sai Sayyidina Umar ya ce to zalika ahara an la yughlaqa abadan. Kaga kenan har abada ba za a ƙara kulle wannan ƙofar ba in an karya ta. Shikenan Umar ya yi shiru, shi ma Huzaifa ya yi shiru. Can Umar sai ya tashi ya tafi, Huzaifa shi ma ya tashi ya tafi. Sai daga cikin mahalatta wani ya samu Huzaifa ya ce to mun ga kayi bayani a dunkule kuma Umar bai nemi ƙarin bayani ba. Ya ce ai ya san abin da na faɗa, duk abin da na faɗa ya sani, shi yasa bai nemi ƙarin bayani ba. Sai ce to amma wannan ƙofar da ya yi magana ɗin, a fakana Umaru ya alamu zalikal bab, wannan ƙofar ma Umar ya santa? Sai ce na'am, ya santa. Kama ya alamu anna duna gadinin laila, kamar yadda ya san ba za a taɓa yin gobe ba sai an yi daren yau. Gobe za ta zo ba a yi dare ba. Yadda Umar ya san ba za a taɓa yin gobe ba sai an yi dare, haka ya san wannan ƙofar. Sai suka ce to da Allah wannan ƙofar a ina take? Sai ce Umar ɗin shine ƙofar. Shi Umar ɗin shine ƙofar. Ma'ana hadisin na cewa Umar ba wai zai mutu ne haka kawai yana kwance akan gado ko ya rashin lafiya, a'a, kashe shi za a yi. Idan haka kawai yana kwance ya mutu, ka kamar ƙofa lafiya kalba ka rufe ta. To tunda kashe shi za a yi, ka kamar an karye ƙofar kenan, ba a yi mutuwa fi sabilillah, mutuwa adiyan ba. To kuma haka yana sallah aka sare shi. To kaga kenan ƙofar fitina daga Umar aka buɗe ma ba daga Usman ba. To lokacin da Usman ya zo ya mulki, Allah ya jarrabi Usman a tsawon shekara 12 da yi da wani abu, jarrabawa shi. An fahimta? Wato Usman yana son makusantansa sosai. Ana ganewa? Usman yana son makusantansa sosai. ‘Yan uwansa, Allah ya jarrabe shi da fifita ‘yan uwansa akan waɗanda ba ‘yan uwansa ba.
Wannan kuma shine abin da ya ja mashi matsala har ta jawo kashe shi. Wato 'yan ƙabilarsa su ne ya fi ɗaurawa a madafan iko, 'yan ƙabilarsa, an gane ko? Ya ɗaura wannan ɗan Bani Umayya, saboda shi sai na Usman a khalifofin bayan Annabi shine ɗan gidan ɗan Bani Umayya. Sauran ba Umayyawa bane, shi ɗan Bani Umayya ne. Ai kaga ɗan baffan Muawiya ne. Muawiya kuma ba su bane 'yan Bani Umayya? To Usman kuma ɗan baffansa ne. Don haka shi sai fi ɗaura Umayyawa akan kujerun mulki. Gwamnan gari kaza, gwamnan gari kaza, gwamnan gari kaza, zaka duba yawanci duka Umayyawa ne. Kuma a Umayyawan wani ma ba sahabi bane. Ga sahabbai a ƙasa wanda sun ga abubuwa gurin manzon Allah, sun sai a bar su a daura wanda ba sahabi ba. Kaga dole su sahabban za su ji babu daɗi. A cikin waɗanda Sayyidina Uthman ya ɗaura a gwamnoni ma akwai wanda ya taɓa yin riddama daga musuluncin ya dawo. Kuma bayan ba sahabi bane ya taɓa yin ridda ya dawo. To kaga sahabbai da suke nan ai su ma 'yan adam ne, dole ai zaka ji a ranka babu daɗi ko? Amma misali ga hadisi da ya zo a cikin Sunan Abi Dauda, wannan Tirmizi ne. Sunan Abi Dauda za a duba a juz'i na 2, a shafi na 408, hadisi na 4656. Sai na Umar ya aika zuwa gurin wato uskufan nan wani malamin Yahudawa ne. Sai na Umar ya aika ya ce yazo. Da ya zo sai ya ce masa, hal tajidni fil kitabi, a littafin ku na Attauran nan da Allah ka sami sunana ne da sifofina da ayyukana, ka same ni a rubuce? Sai Umar ya ce tabbas. Sai ya ce na same ka ƙwarai. Sai ya ce to yaya ka same ni? Sai ya ce eh, na same ka kamar ƙaho kake. Umar sai ya daga sanda ya ce ban gane ƙaho ba, ƙahon me? Sai ya ce ƙarnun hadidun, ƙaho amma na ƙarfi, ma'ana kana da tsanani. Sai Umar ya ce amma to kaifa tajir lazi ba'adi, yaya wanda zai gaje ni kuma yaya ka same shi? Sai Umar ya ce eh, shi askufa. Sai ya ce eh to na same shi khalifa ne salih, innahu khalifatun salih, khalifa ne na gari, ghaira annahu yasta'thiru qarabatahu, sai dai fa zai fi fifita ƴan uwansa akan waɗanda ba ƴan uwansa ba. Wannan yana rubuta a Taura. Haka al'amari ne da Allah ya kaddara shi. Sai ya ce to shikenan, shi kuma idan ya wuce yaya za a yi, waye zai gaje shi, yaya yake? Sai ce ta ai wannan bayan ya wuce wanda zai gaje shi. Ce to khalifa ne kan salihi, amma za a samu matsala. Wace matsala? Ya ce innahu yustakhlafu hina yustakhlafu waddamu muhraqun wasayfu maslulun. Wanda zai zo bayan Usman zai hau ne a lokacin da ake zubar da jini kuma takwabi an zare daga gidanta. Shine Sayyidina Ali. To abin da ya faru Misra, gwamnan da aka tura a Misra a lokacin Sayyidina Usman sunansa Abdullahi ibn Abi Sarhin, dan uwan Sayyidina Usman ne. Abdullahi ibn Abi Sarhin dan uwan Sayyidina Usman ne. Sai ya zam yana zaluntar waɗanda yake shugabanta ɗin. Sai suka kawo ƙara wa Sayyidina Usman ya ɗau mataki akan gwamnansa, bai ɗau mataki ba. Suka sake kawo petition, gwamnan su bai na musu kaza, sai na Usman bai ɗau mataki ba. Suka sake kawo petition. To petition da yawa karo na ƙarshe da suka kawo petition ba su kawo wa Sayyidina Usman ba. Sai suka yi ayarin su 700, mutum 700 kowa da petition ɗinsa, suka zo gurin Sayyidina Ali. Suka ce ya Ali, ga abin da ke faruwa a Misra, Abdullahi ibn Abi Sarhin yana kaza, yana kaza, ya ƙwace gonar wani, ya ƙwace kaza ɗin wani, ya daki wani, ya ce mun kawo kaza ranar kaza wa halifa Sayyidina Usman kenan.
Bai ɗau mataki ba, ya yi kaza, mun ce ba ma san shi, a canza ba a canza ba. Sai Sayyidina Ali ya ce, to ku tashi mu je gurin Usman din. Aka je aka kira Talhatu, aka kira Zubairu, aka kira manya-manyan afadul sahaba da suka rage. Aka je gaban Sayyidina Usman. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce, ya Usman, ka shaida wa'annan mutanen? Usman ya ce, na shaida su, mutanen Misra ne. Ya ce, sun taɓa kawo maka ƙaran gwamnansa yana zaluntar su? Sai ya ce, ya tabbas sun kawo. Ya ce, to me yasa baka cire gwamnan ka canza musu ba? Tunda ka tun annabi ya ce Allah ya tsine wa mutumin da ya shugabanci mutane kuma ba sa san shi, Allah ya tsine mishi albarka. Me yasa ba za ka canza shi ba tunda ba sa so? Yanzu sun biyo ta guri na ne in ce to mu zo a canja shi. Sai Uthman ibn Affan ya ce, to zan canja shi. Kai a taƙaice ma na cire shi kawai. A kawo takarda, aka kawo takarda, take aka rubuta masa impeachment letter, an cire shi. Amma ba za a cire shugaba ba sai an maye gurbinsa da wani. Aliyu kuma yanzu na baka dama a kai, in ji sai na Usman, kai ka kawo sabon gwamnan da kake so a kai. To shi sai na Ali bin Abi Talib yana da ƴaƴansa, akwai Al-Hasan, akwai Al-Husayn, akwai Muhammad ibn Al-Hanafiya. Wannan duka ƴaƴansa ne kuma manya ne, za su iya yin wannan gwamnan. Amma saboda adalci irin nasa sai bai ba da sunan ko ɗaya daga ciki ba. Sai ya ce akai Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq. Ga Muhammad dan Abubakar Siddiq, shi nake so akai. Lokacin da sai na Abubakar Siddiq ya rasu, matarsa Asma'u bintu Umaisin, Sayyidina Ali ne ya aure ta. Matar sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali ne ya aure ta. Don haka ta tafi da yaro ƙarami Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq, sai ya tashi a matsayin agola a gidan Sayyidina Ali. Kaga ba ɗansa na cikinsa ba ne, ga 'ya'yansa na cikinsa, amma da ana maganar gwamna sai ce ko ga ɗan Abubakar Siddiq, babansa ne halifan farko, to na naɗa shi gwamna a kai shi. Shi kuma sai aka ba shi appointment letter. Don haka aka haɗa ayarin sahabbai da wasu tabi'ai da wayannan jama'ar Misran da suka kawo ƙara. Yanzu za a je a sauke sabon tsohon gwamna a taho da shi, kaga sai a ɗaura a tura shi ambasada ko a bashi minista ko wani abu ko ga kuma sabon gwamna a kai. To duk lokacin da aka bar wani abu na manzon Allah, to wani abu na iya faruwa. Akwai wani da ake ce mishi Marwan ibn al-Hakami, Marwan ibn al-Hakam. Shi al-Hakam ibn al-As babansa kenan. Wata rana ana zaune, Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaita a Musnad, annabi sai ya ce la'anannan Allah zai shigo yanzu, ko wani bawa da Allah ya tsine masa zai shigo. Kowa ya tsuko tsuko a waye zai shigo, sai ga al-Hakam ibn al-As ya zo. Shine baban Marwan ibn al-Hakam. Wata rana Marwan, shi al-Hakam ibn al-As yana jin raƙuma, sai manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma mai jan raƙumin nan da abin da ke cikinsa. A lokacin kuma akwai cikin Marwan ibn al-Hakam. A taƙaice dai tsinuwar annabi kenan ta bin Marwan ibn al-Hakam. Sannan kalifofin baya duka sun kore shi daga garin Madina. Amma da Sayyidina Uthman ya zo sai aka dawo da shi, aka yafe masa laifin da ake ganin yayi. Da iya wannan ma ya tsaya, sai aka mai da shi sakataren gwamnati. Duk rubutun da zai fita daga ofishin Sayyidina Uthman sai da hannunsa. To shi kuma yana jin haushin Sayyidina Abubakar, domin annabi ya kore shi daga gari. Da aka ce annabi ya yi wafati, Abubakar ne ya hau mulki, sai ya rubuto wasiƙa wa Sayyidina Abubakar yana son a masa alfarman ya dawo gari. Sayyidina Abubakar ya ce, to kai annabi ya kore ka daga gari kuma ni in dawo da kai? To ka ci gaba da zaman ka can. Shi kuma Sayyidina Umar Wannan wasiƙar da aka rubuta ɗin maransa ya ɓaci, yana ganin ai reni ne. In ba reni ba, annabi ya kore ka, ka ce kana buƙata a da kai. To amma ba damuwa, dama za ta zo. Umar na hawa mulki sai ya ce to a kai masa wasiƙa, a ce daga inda yake ma ya ƙara mil 3. Tuma bai fa turo wasiƙa ba tukuna, daga inda yake ya ƙara mil 3 a gaba. Wai ana tauna dutse ne saboda aya ta ji tsoro, kaga an zo kanta ba za a yi da wasa ba. To inda ya kuskure ya turo wasiƙa, mil 10 za a ƙara masa. To sai zam yana jin haushin sayyidina Abubakar da Umar, shi ma yana neman wace dama zai samu, an fahimta, ya rama abin da suka yi masa. To yanzu tunda shine sakataren gwamnati, an kuma ba da appointment letter wa ɗan Abubakar Siddiqu za a kashe gwamna a Misra, kuna fahimta? Sai ya rubuta wasiƙa, ya samu wani, ya samu masinjan sayyidina Uthman.
Rahimahullah.
To masha Allah, alhamdulillah. To Allah ya samu masinjan sayyidina Uthman, dan aiken sayyidina Uthman kenan. Ku fahimci wannan munafacin da kyau da Allah, a samu nutsuwa. Shi sakataren sayyidina Uthman ne, ya kira masinja dan aiken sayyidina Uthman, ya ɗaura raƙumi wanda in sayyidina Usman zai yi aike da wannan raƙumi yake yin aiki, kuma ya rubuta wasiƙa shi da hannunsa, amma ya buga stamp na ofishin Sayyidina Usman. Don Allah, ko kai aka kawo maka wannan wasiƙa, wa ya rubuta da? Sayyidina Usman ne. Ga masinjarka, ga motarka, ga kuma stamp ɗin ofishinka, to me ya rage mu? Ai kaga ina jin ko rantsuwa kai irin ta mai guduma ka ɗaura Qur'ani ba kowa zai yadda ba. Zai ce haba, bayan ga abu ya bayyana ƙarara. To kuma ana kan hanya za a tafi, ana cikin tafiya za a kai sabon gwamna, za a dawo da tsoho. Kuma kada kuma ta tsohon ma za a dawo da shi ba cikin karramawa ne ba. Za a kawo shi ba wani rabuli za a kawo shi. Kawai sun yada zango suna ɗan hutawa, sai suka ga wani mutum ya zo wucewa da rawani ya ɗaure kansa gaba ɗaya. Bai koyi mun sallama ci kai a je a taho da mutumin can, da ya faru? Ina za ka ne? Ya ce zan je Misra ne. Me za ka yi a Misra? Ya ce eh, zan kai sako ne. Sako daga wa? Sai ce daga Sayyidina Usman khalifa. A wa za ka kai wasiƙa? Ya ce a gwamna. Sai ce to ai ga gwamnan Misran nan. Wannan shine gwamnan Misra. Yanzu wancan ai tubabban gwamna ne. Gila kawai labarin ne bai isan masa ba. Gila ma da lokacin waya ne da an samu ne ya masa text ba to baka shi. Ko ba gane ba. To amma ina saƙon? Ya ce a kawai da baki ne. Me ne shi a sirrin da aka takura aka caje sai aka samu takarda. Abinda aka samu a takardar, ya bayan ya yi masa sallama irin ta addinin musulunci, ya ce to daga ni Sayyidina Usman, khalifan musulmin duniya baki ɗaya. Idan wasiƙa nan ta isa hannunka, to ga Muhammad dan Abubakar Siddiqu nan da jama'ar za su zo akan za su sauƙi ka. To kafin su zo ka shirya duk dabarar da za ka yi, in sun zo ka kashe su gaba ɗaya. Ka shirya duk dabarar da za ka yi, kashe su gaba ɗaya. To kai tunda an ba da wannan umarnin ba ku ƙarasa ba, ya ba maganar ƙarasa ku. Suka ce to wannan tafiya ba ta yi ba, mu koma tukuna. Ai ba mu muka ce muna son gwamna ba. Shi ya ba da shawara wa Ali ibn Abi Talib ya zaɓi gwamna, shi ko ya zaɓe mutum, mu koma tukuna. Aka zo aka samu Sayyidina Ali, aka ce gashi. Ali ya taro duk sahabban manzon Allah kakaf na lokacin. Ya ce ku zo mu je gurin Usman. Aka shiga fada Sayyidina Usman, ga ɗan aike, ga wasiƙa, ga doki, tsara kuma. Sai Sayyidina Usman ya ce ya Sayyidina Ali, ya Usman, ina mai karanta maka wasiƙa? Tunda ba shi ke karanta da kansa. Ya ce gashi nan. Ya ce to zo ya karanta wannan, ka ɗaga murya. Assalamu alaikum wa rahmatullah min amirul mu'minin Usman Ibn Affan ila kaza kaza kaza, amma ba'du, ga Muhammad dan Abubakar Siddiq nan za ka zo, in wasiƙa nan ta zo ka shirye da za ka yi kashe su gaba ɗaya.
Usman, ka fahimci duk abin da aka rubuta a wasiƙan nan ko akwai abin da baka fahimta ba? Yace ya fahimta gaba ɗaya. Sayyidina Ali ya ce, to Usman, wannan bawan bawan waye? Yace bawa na ne. Shi kake yin aiki in za ka yi aiki? Yace ƙwarai da gaske. Wannan dokin, wannan raƙuman ta waye? Raƙuma ta ce. In za ka yi aiki da ita kake yi? Yace ƙwarai. Wannan stamp ɗin da ke jikin wasiƙan nan, stamp ɗin ofishin waye? Yace nawa ne. Wannan stamp ɗin kake bugawa a jikin wasiƙunka? Yace eh. Usman, kai ka rubuta wannan wasiƙar? Sai ce ba ni na rubuta ba. Usman, wannan bawan waye? Yace bawa na ne. Wannan raƙumar ta waye? Ce tawa ce. Wannan stamp ɗin nawa? Yace nawa ne. Usman, kai ka rubuta wasiƙa ne? Yace ba ni na rubuta ba. Usman, wannan bawan waye? Yace bawa na ne. Wai kare ko bai gane ba, gara a maimaita masa. Raƙumar ta waye? Ce tawa ce. Wannan stamp ɗin na waye? Yace nawa ne. Usman, kai ka rubuta wasiƙar nan? Sai ce billahi allazi la ilaha illa huwa ma katabtu hadhihi risala wa ma amartu bi kitabatiha. Na rantsi da Allah da ba abin bauta da gaskiya sai shi, ni ban rubuta wannan wasiƙar ba, kuma ban ba da umarnin a rubuta ba, kuma ban san za a rubuta ta ba. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce to na rantsi da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Usman ba zai rantsuwa akan ƙarya ba. Na rantsi da Allah da rai nake hannunsa, Usman ya fi ƙarfin ya rantsi da Allah akan ƙarya. Tun da yayi wannan rantsuwan ya ce ba shi ba ne, to wallahi ba shi ba ne. Sai dai mu nemo waye rubuta, amma ba Usman ba ne wallahi. Amma wannan bawa kuma Usman za mu tafi da shi, shi ya san waye ake shi. Shi kenan aka ɗauki bawa aka fita. Ali ya ce to a ɗauko takobi kawai a sare shi a wuce gurin. Bawa yana ganin kamar wasa ne, da ya ga dai abin kamar da gaske ne sai ya ce ku dakata, ku dakata, zan yi bayani. To waye aike ka? Ya ce wallahi Marwan ibn al-Hakam ne ya rubuta wasiƙan nan, shi ya aike ni, ba Usman ba ne. Marwan ibn al-Hakam wannan dai da aka kora din, wannan da ya nemi a dawo da shi din, wannan da Umar ya ce ya ƙara mil 3, wannan da aka yafe masa aka bashi sakataren gwamnatin din, shi ne ya rubuta wannan wasiƙa. Kaga ya tabbata fansa yake so ya ɗauka kansa yana Abubakar. Ali ya ce to shikenan, magana ta fito fili, mu koma gurin khalifa, a koma gurin Usman. To ya Usman, magana ta fito, Marwan ibn al-Hakam sakataranka shi ya rubuta wannan wasiƙa, shi kuma ya aika da ita. Don haka abu biyu muke buƙata: a yi masa hukunci nan take, ko a ba mu shi mu mai masa hukunci. To wannan abu biyu kada ku manta su suka gagar Sayyidina Usman, kuma su suka jawo har kashe shi. Shi ya kasa hukunta shi Marwan, kuma ya kasa miƙa shi wajen Sayyidina Ali. Su ko magoya bayan Sayyidina Abubakar waɗanda suka samu labari abin ya bakanta musu. Magoya bayan Sayyidina Abubakar, dama akwai matsala tsakanin Sayyidina Usman da Abu Zar al-Ghifari, wanda yasa Abu Zar har ya bar Madina ya koma Rubza. Akwai matsala tsakanin Sayyidina Usman da Ammar ibn Yasir, wanda ya jawo har aka wa Ammar bulala. To magoya bayan Ammaru da magoya bayan Abu Zar al-Ghifari, wanda su kuma dama yanzu suna jin haushin Sayyidina Usman saboda abin da aka wa waɗanda suke goyon baya, da magoya bayan Sayyidina Abubakar suna jin zafin abin da aka wa wato ɗan Sayyidina Abubakar ɗin, an ba da umarnin a kashe shi. Sannan mafi girma, sauran sahabbai ransu ya ɓaci da ya zama ya kasa hukunta shi, kuma ya kasa miƙa shi a yi masa hukunci. Wanda duk sahabban manzon Allah sai suka jaye, kowa ya koma gidansa ya zauna. Jama'a ta ko'ina kuma sai cincirundu ake ana kewaye gidan Usman. Ko a wannan lokacin inda Sayyidina Usman ya miƙa shi da an samu sauƙi, amma lokacin da aka kewaye gidan Sayyidina Usman aka hana shi fitowa. Ga hadisi cikin Sunan Abi Dauda, a Tirmizi, Juz'i na 4 cikin Tirmidhi, a hadisi na 2165. Tirmidhi ya ce haddathana Ahmad ibn Abd ad-Dabbi, haddathana Hammad ibn Zaid, an Yahya ibn Sa'id, an Abi Umama ibn Sahal ibn Hunayf. Daga Abi Umama ibn Sahal ibn Hunayf ya ce anna Uthman ibn Affan ashrafa yawm ad-dari. Bayan da aka tsare gidan Sayyidina Usman, aka hana shi ruwan gidansa ya ƙare, abincin gidansa ya ƙare, komai ya ƙare. Sayyidina Usman ya leko ta kan katanga ya ce da su: an shudukum billahi, ina gama ku da Allah. A ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, don Allah kun san manzon Allah ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, bai halatta a zubar da jinin musulmi ba sai da ɗayan abu uku. Kun san annabi ya faɗi haka? Annabi ya ce zinan ba da ihsanin, zina bayan mutum ya yi aure, a wurtidadin ba da islamin, ko mutum ya yi ridda bayan ya musulunta, aw qatl nafsin bi ghairi haqqin, ko kuma in mutum ya kashe rai babu rai. Kun san annabi ya ce da wannan ne yake halatta a kashe mutum? Suka ce eh. Yace to fa wallahi na rantsi da Allah, ma zanaitu fi jahiliyatin wala fi islamin, a jahiliya ma ban taba zina ba balle musulunci. Walar tadattu munzu baya'atu rasulullah, tunda na ba manzon Allah mu baya ban taba tunanin yarda ba. Wala qataltu nafsa allati harrama Allah, ban taba kashe mutum ba tunda nake. Fa bima taqtuluni, to da wace hujja za ku yake ni? Amma hujjar ita ce kasa ba da Marwan ibn al-Hakami, wanda shi kuma a san da yake wa Marwan irin yadda yake son sa ba zai iya ba da shi a masa hukunci ba, dan ya ce inni akhsha alaihi al-qatla, ina jin tsoron kada a kashe shi. To wannan abin ya jawo Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq din yana daga cikin waɗanda suka yi bore suka zo gidan Sayyidina Usman. Ya tsallaka katanga shi Muhammad ibn Abi Bakar ya kama gemun Sayyidina Usman. Sai Sayyidina Usman ya ce masa wallahi laura aka abuka haka da lasa a huzari, da babanka zai ganka kana riƙe da gemu na haka da haka ya bakanta masa. Wannan yasa jikin Muhammad yayi sanyi, ya ja baya, ya tsallaka katanga ya koma. Sauran sahabbai duka suka ta turowa yaran su don su baiwa Usman kariya. Shi ma Ali ya turo mutum biyu, Alhassan da Husaini, ya ce kun baiwa Usman kariya. Su suna tsare da ƙofar gida, aka tsallaka daga bayan gida aka yanka Sayyidina Usman yana karatun Alkur'ani. An ce jininsa ya ɗiga akan faɗin Allah fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. An ce jininsa na farko akan wannan aya yake. To ɗan uwa, wannan shine abin da ya faru na kashe Sayyidina Usman. Kuma wannan shine sabanin musulunci na farko, kuma har ƙarshen duniya ba za a sulhunta ba akan sabanin. Domin bayan da aka kashe Sayyidina Usman din, kowa ya san suwa suka kashe shi, kowa ya san dalilin da yasa aka kashe shi. Amma shi ko Muawiya ibn Abi Sufyan yana Sham, wato yana inda ake cewa Syria a yau. Shine gwamna a Syria, shekaransa 20 yana gwamna a Syria. Shi kuma dan bafan Usman ne. Sai wasu suka je suka samu shi Muawiya, aka ce ai ga can Ali ya sa an kashe Usman saboda yana son a bashi mulki. Ba wanda ya rage a zaɓa a matsayin shugaba banda Imamu Ali. Aka jama'a suka yi Imamu Ali mubaya'a. Sai Ali ya ce a'a, inna mithli la yubaya'u sirran, kamata ba za a yi min mubaya'a a ɓoye ba, ku zo mu je masallaci kowa yana gani. Ka je masallaci aka yi masa mubaya'a. To Muawiya yanzu a fahimtar sa, wato Sayyidina Ali ya kashe Usman ne saboda a bashi khalifanci. To wannan shine ya jawo ƙiyayya da take tsakanin sunna da shi'a a yau. Su 'yan sunna suna ganin wato ƙin Sayyidina Ali, ƙiyayyar da ake masa ita ta jawo tun a farko ba a bashi halifanci ba. Wanda inda za ka bibiyi manaƙibu darajojin sahabbai, duk sahabban manzon Allah ba za ka samu wanda ya kai Sayyidina Ali daraja ba, babu. Ya fi kowane sahabi daraja. Duk duniya ba wanda ya riga shi musulunta in ka cire manzon Allah da Khadija. Sanda yayin shekara 7 yana sallah, duk duniya ba mai yin sallah in ka cire manzon Allah sai Khadija sai shi su. Ibn Majah ya rawaita Ali na cewa wallahi sallaitu qabla nasi bi 7 sinin, shekara 7 ina sallah, duk duniya ba mai daga ni sai annabi sai Khadija.
A lokacin Abubakar bai ma musulunta, bai musulunta ba ma. Kuma misali a hankalci, ai Allah ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi wa danginka na kusa. Da Aliyu da Abubakar, waye dangin Annabi na kusa? Kenan in za a fara yin gargaɗin, a za a fara? Kuma shi dama Aliyu dama a gidan annabin kuma yake tun shekararsa 10 a duniya. Tun da aka fara wahayi ma shi a gidan yake ake wahayi. Wani ya yi wani mudassir, ya wa muzammil, duk yana gidan aka saukar da su. Kaga ashe sai su an ba su saƙon kafin a kai a dage. Da aka babu manaqib irin Sayyidina Ali. A hajin ban kwana Annabi ya kama hannun Sayyidina Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. Duk wanda ya dani shugabansa ne, ga Aliyu shine shugabansa. Annabi ya faɗi wannan. Abubakar Siddiqu, Annabi ya faɗi darajojinsa. Daga cikin darajojinsa da Annabi ya faɗa na Abubakar Siddiqu, Allah ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta minni, antuma minni, da kai da Umar matsayinku a gurina. Annabi ya ce bi manzilati sam'i wal basari, kamar matsayin ido da kunne ne. Idan mutum ya zan ba ido ba kunne, kaga ai ko ɗaya ka rasa ma yaya, balle a ce babu duka. Kaga matsayin suna da yawa. An ce wata tsohuwa ta ga gurin sai gurin manzon Allah, sai ya ce ki dawo bari. Ta ce in ban samu ka ba baɗin fa ya zan yi? Ya ce ki samu Abubakar. Bayan kafin manzon Allah ya bar duniya, an taru a masallaci, Annabi ba zai iya fitowa ya sallah. Sai manzon Allah ya ce ku ce wa Abubakar ya limanci. Aisha ta ce to ai take gaya wa Hafsa, saboda ita Aisha yar Abubakar ce, Hafsa kuma yar Umar. Sai ta ce Hafsa, Annabi ya ce a gaya wa babana ya sallah, amma in ya tsaya gurin manzon Allah mutum ne mai tausayi, zai ta kuka. A sa babanki ya sallah, babanki ya sallah. Saboda a ce Abubakar ya tsaya yau ga gurin Annabi babu Annabi, kuka zai hana ya sallah. Aka ce to Umar kai sallah. Umar da ya yi sallah har an kama sallah, Annabi ya ce waye liman din? Sai aka ce Umar ne. Sai Annabi ya ce ya aballahu zalika wal muslimuna. Allah da musulmi ba su karɓi sallar nan ba, illa an yakuna Abubakar. Abubakar ne zai limanci ba Umar ba. Da haka Umar ya yi sallama ya gama komai ba, aka sake sabuwar sallah, saboda an ce ba a yarda da wannan ba. To masu ganin Abubakar ne ya cancanci zama da shugabanci sun yi riko da wannan. Amma sarahatan Annabi ya ce Abubakar ne khalifa bayana, ba a taɓa yi ba, a taɓa yi. An fahimta? To wannan shine bambancin tsakanin Shi'a da Sunna. Sun Shi'a suna kallon komai sai Ali ibn Abi Talib da 'ya'yan gidansa, faɗin Allah la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Shi'a kuma suna kallon a'a, gidansa yana Abubakar. Amma abinda zamu ɗauka, ba wanda ya cancanci al'amarin kamar gidan manzon Allah. Duk wani shehin da ya mutu a yau, kowane shehi ne in ya rasu, almajiransa ake baiwa halifancinsa ko yayansa? Haka ne? Duk sarkin da ya rasu, wa ake ba shi ya gaje shi, fadawansa ko kuma yayansa? Ko ba gane ba? To shi ma gidan manzon Allah haka ne. Amma wannan lamari da Allah ya tsara kuma haka ya tsara, haka ya ga dama, li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ba da san ransu suka yi hukuncin Allah ne. Amma mu abin da muke tafiya akai kuma muka yi imani da shi, ba mu yadda da mai zagin Abubakar ko Umar ko Usman, amma kuma ba mu yadda akwai wanda ya kai Imamu Ali ba. Ba mu yadda da mutum ya zagi Abubakar ko Umar ko Usman ba, kuma ba mu yadda akwai cikin sabai da wanda ya kai Sayyidina Ali ba. Kowannen su mai daraja ne, amma Aliyu na gaban su. Wanda duk ya zagi Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman kuma zagin zai kai ga manzon Allah kai tsaye, saboda Annabi ya aure yar Abubakar Siddiqu. Idan ka ce shi mutumin banza ne, wato Annabi kenan sai da ya duba yar mutumin banza ya aure. Annabi ya aure yar gidan Sayyidina Umar. In kana kallon Umar mutumin banza ne, Annabi duk inda ya ɗauko aure sai gidan mutumin banza sai je aure, zai yi? Ko kai ne in kana aure ai ana ce ka duba waye ubanta ko? Shi kuma Annabi bai duba ba, kawai sai ya ɗebo kuma yar waye ne. Kaga akwai duba ba ko ba haka? Don haka mu dawo hankalin mu guri guda. Sahabban manzon Allah wato adalai ne, amma waɗanda ya tabbata kuma ba adalai ba ne a cikin su sun cutar da manzon Allah, ko mun ce radiyallahu anhu ba banda su. Misali wannan Marwan ibn al-Hakami, shi wannan da muka faɗa yanzu, wani amfani yawan musulunci in banda cutarwa? Wanda ya tsara cewa ya tsara a kashe Muhammad bin Abi Bakar Siddiq dan ya ɗauki fansan karan kansa da kansa, wanda ya haifar da matsala da saɓani har gobe kiyama, me amfanin sa gaba ɗaya?
Ko ba a gane wannan? To shi kansa wannan bayanin yanzu da muke yi, da yawa idan kana wannan bayanin sai a ce maka Shi'a, kuma ko ɗaya babu shi a littafin Shi'a, duk a littafin sunna, duk a littafin sunna. Da haka abin da ya faru tsakanin sahabbai da aka ce wal imsaku, wai a daina faɗa shi wal imsaku nan da ina son jama'a daga yau su fahimta, ba annabi ba ne ya faɗi wal imsaku, na malamai. Shi annabi bai taɓa faɗin wal imsaku ba. An yi saɓani gidan Annabi Yakubu, babu abin da Allah bai faɗa ba. Har ma da Yakubu ya sanar ce mu kalle su ga sunan shawara su yi, ya ce mu kalle su ma ga sunan. Komai Allah ya bayyana saboda mu ɗauki darasi. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah da iyalan gidansa da matansa da sahabbansa na gari da duk wanda ya bi bayan da kyautatawa, Allah ka ba mu albarkacinsa. To yau kuma karatun namu ya ƙare a duk wannan bayanan, ko da yake shi ma karatu ne wanda in kace za ka bi shi tafsilan to za a jima ba a sauka ba, amma duk a dunkule muka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a taƙaice dai ya ce halifancin annabta bayana shekara 30 ne. Abubakar Siddiqu shekara 2 da rabi, Umar shekara 10, ya zama nawa? 12 da rabi. Usman shekara 12, ya zama nawa? 24, ba sha 24 da rabi. Ali ibn Abi Talib ya yi shekara 5. Alhassan dan Ali ya yi wata 6. Shekara 30 sun cika? To shekara 30 suka suna cikan nan, sai na Alhassan da Mu'awiya za a gwabza yaƙi. Shi Mu'awiya yana Sham, shi wannan kuma yana Iraki. To kai, Alhassan ya ce, to ni akan meye za mu yi wannan yaƙi? Za mu je a ta kashe jinin musulmi kawai saboda ni in zama shugaba ko shi ya zama shugaba? Ya ce kai, ya rubuta, ya ce a kai mar takarda a ce na bar mishi. Ba shi kiran ba wace gurin an yadda ƙwallon mangoro, a kai mar na bar mishi, shi kenan magana ta kare. Dama manzon Allah ya kalli Alhassan yana ɗan ƙarami, sai ya faɗi wata magana, ya ce inna bani hadha sayyidun, kun ga wannan yaron nawa shugaba ne. Wala Allah an yusliha bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimin. A sanadiyar sa Allah zai kawo sulhu tsakanin rundunar musulmi manya manya guda biyu. Annabi ya faɗa fa yaron yana ƙarami, sai ga shi kimanin shekara 40 ko 50 da faɗin haka. Yau ga shi akan me zamu wannan yaƙin ne shugabanci, a kai mar a ce na bashi. Shikenan yaƙi ya zo ƙarshe. Sannan bayan yaƙi ya zo ƙarshe, kaga maganar manzo Allah ta tabbata ko? Sannan faɗin cewa kalifancin annabta shekara 30 ne, shi ma ya cika da kan Alhassan. Ma'ana daga Alhassan ya yi baya kalifancin annabta ne, daga Mu'awiya ya yi ƙasa ba na annabta ba ne. Shine mulkan abu da mulkin zalunci. Dan a duniya ba a taɓa yin mummunan mulki irin mulkin Bani Umayya. Hajjaj bin Yusuf Thaqafi shi ya ce sara kai a gurinsa kamar tsiran ɗan mangoro ne da ya nuna. Yanda dai ɗan mangoro ya nuna ba za ka je wahala cire shi ko, haka sara kan mutum yake a gurinsa. Kuma Hajjaju ibn Yusuf kuma musulmi ne, kuma gwamna ne. Akan mimbari ya hau yana zai yi sallar juma'a fa, da ya juya a kuma wasu malamai waɗanda in suna huɗu ba sa daga masa, sai ya ce inni la ara ru'usan qad aina at, akwai wasu kayuwa a nan ina ganin sun nuna kamar gwanda. La ara ru'usan qad aina at, akwai wasu kayuwa a nan da rawani kuma sun nuna. Wahala qidafu, a lokacin cire su yayi. Wa inni la sahibuha, kuma ne zan cire take ba da umarnin ba a sallan juma'a bai ce a sada su gaba ɗaya.
Shugaban musulmi.
Kuma gwamna ne na musulmi, kuma akan mimbarin juma'a, kuma ba gane ba. Zagin sahabi, annabi ya hana zagin sahabbai, tabbas ne wannan. Annabi ya hana zagin sahabbai, ya ce kar ku zagi sahabbai, in ji manzon Allah. In ɗayan ku zai ciyar da kuɗi ko abinci kamar dutsen Uhudu, bai kai rabin mudun sahabi ɗaya ba. An gane ko? Amma abin mamaki shine in sahabi ya zama daga gidan manzon Allah ne kuma ba a bashi wannan martaba. Dan shi Sayyidina Ali sanda aka yi shekara wajen 100 da wani abu akan mimbarin juma'a, duk limamin da ya hau juma'a in bai tsine marfa ma daga ranar ka limanci ko aka sheka. Ina zaman da liman yake akan mimbari bayan ya huɗu ba ya zauna nan, in ka zauna dole sai ka ce Allahumma la'an aliyan, Allah ka tsine wa Ali. Kuma a bayyana za ka yi dan ajika sarki ya sa akwai wanda suke suna saurara mar ka tsine wa Ali kuwa.
Dole sai ka ce Allahumma la'an aliyan wa Fatimata, Fatima yar Muhammadu ma ka tsine mata, wa Hasanan wa Husainan, ka tsine wa Hasan da Husainu, wa man fil ardi awihima, duk wanda ma yake son sa Allah ka tsine mar. Liman sai ya faɗi wannan sanda aka shekarar 100 da wani abu ana yi. Idan misali zagin ordinary sahabi haramun ne, to yaya tsine wa sahabi kuma ba shi halal ne? A sahabin kuma ba ga maganin sahabi ba, irin Ali wanda babu sahabin da ke da yaumiyatu a musulunci irinsa. Akan mimbari fa in baka tsine ba shikenan ƙarshen limancin ku, ƙarshen rayuwarka. To yan kwa gidan manzon Allah shine gidan da yafi kowanne. Mutum na ƙarshe da za mu faɗa shine Imamul Mahdi. Mahadi, kowa yana jin Mahadi, Mahadi, to jika manzon Allah ne. Lokacin da aka yi waƙiya nan ta yan Shi'a a Zaria 2015, mutane ka san su a fahimtar Shi'a, wato Mahadi ya bayyana, amma akwai wani kogo, wani rami da ake cewa sirda, yana ciki ya ɓuya, ba zai fito ba sai lokacin fitowansa yayi, amma dai yana. Mu kuma a fahimtar mu Mahadi zai zo ne a gaba, ba ya zo ba. Manzo Allah ya ce sunan mu ɗaya da shi, sunan baban mu ɗaya da shi, zai zo ya cika duniya da adalci kamar da aka cika ta da zalunci. To a Facebook sai wani ya yi wani drawing haka, ya hoton wani rami da ɗan wani ɗan kamar slab bakin ramin, sai aka ɗan janye slab ɗin, ga wani ya ɗan leƙo haka, ma'ana sai ya rubuta wai mahadin ne wannan, wai mahadin shi'a ne ya ji wuta a Zaria, ya ɗan leƙo. Sai ya kuma a ƙasa ce, he, ba an taɓa ka ɗan kuce mahadi mahadi ba, irin mana zai haɗu da burta ya fito ya gani. Shi a fahimtarsa ya ci fuska wa 'yan Shi'a ne, bai san ya ci fuskar manzon Allah ba ne. In yana ga ya zagi 'yan Shi'a ne, manzon Allah ya zaga. Annabi ne ya ce al-mahadi wato min itrati min ahli baiti, mahadi na daga cikin tsatso na zuriya ta, gidana zai fito. Idan ka zagi wannan, wa ka zaga? Annabi ka zaga. Da abin da ya fi kamewa ya fi kamata, annabi ya ce mana kuffa alaika haza, ka riƙe harshenka. In kai magana fa, ko ka faɗi mai kyau ne kuma mara kyau, za ka halaka. To amma in ka riƙe harshenka, kaga shikenan, ai ka tsira daga sharrin kowa. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya shirye da mu zuwa ga abin da ya fi daidai. Allah ka hana mu kuskure, ka kiyaye mu ganganci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan sa, wannan kuskure kuma Allah ka yafe mana. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Kowa da hanyar cin abincinsa Allah ka buɗa masa. A marasa lafiyar mu gida ko asibiti, maza ko mata, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Wanda ka sauke su lafiya, Allah ka ba su lafiyan shayarwa. Waɗanda ke bin su bashi anan, Allah ka hore musu abin biya. Waɗanda ke da gida, Allah ka ɗiga musu ka san albarka. Wanda ba su da gida, Allah ka hore musu. Waɗanda ke da jari, Allah ka ƙara musu ka sa albarka. Waɗanda ba su da jari kuma, Allah ka hore musu jari. Wanda bai da gona, Allah ka mallaka masa. Wanda kuma yake da gona ɗin, to Allah ka bashi abin da zai yi. Allah ka ba mu abin sayan taki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Allahumma bina fi taysir kulli asirin wa inna taysir kulli asirin alayka yasirun. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma la tafrij jam'ana hadha illa bi dhanbin maghfurin wa amalin maqbulin wa sa'yin mashkurin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.